رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفا، في حب القادم قد شغفا. فرحان ففيه زكا وسما.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Hasken Musulunci, shirin da malamai ke amsa tambayoyin da ku masu sauraro kuka turo mana. Amar bin Isa Nuhu Ɓatagarawa nake riƙe da akalar shirin. Cibiyar Darul Muhaddithin ce kuma ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Za kuma ku iya bibiyar shirye-shiryen Darul Muhaddithin ta kafofin sada zumunta kama daga WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, Telegram da kuma YouTube a adireshi mai suna Darul Muhaddithin domin samun tsofaffi da sababbin shirye-shiryenmu. Kafin mu garzaya filin fatawar kuma, bari mu karɓi wannan saƙon tunasarwa daga filin gyara kayanka.
قد عرفا فرحان ففيه زكا وسما من خير.
Shirya wa Ramadan. Jabir bin Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa idan kana azumi to ya kasance sauraronka, jinka da harshenka su ma suna azumi daga ƙarya da kuma saɓawa Allah. Kuma ka bar cutar da mai maka hidima. Ya kasance a tare da kai akwai nutsuwa da taka tsantsan a ranar da kake azumi. Kada ka sanya ranar da baka azumi ta zamanto kamar ranar da kake azumi. Ya kasance dai akwai bambanci. Wannan magana za a same ta a cikin Al-Musannaf Libni Abi Shaiba. Allahu Akbar! Allah ka ba mu yin ikon azumi mai ɗauke da cikakkiyar ma'anarsa, ka sa mu guje wa duk wani abin da ka haramta mana. Yanzu kuma bari mu ɗunguma filin fatawa, inda wakilinmu Abdulrahman Abdullahi Almadani ya isar da tambayoyinku ga Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Almadani, gare ka.
Akaramakallahu, tambayar mu ta farko ita ce, wace irin falala watan Ramadani yake da shi?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Fa inna asdaqa alhadisi kalamullah, wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa inna kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin fin nar. Wa ba'du, yan uwa, ina jaddada yi mana maraba, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. To ya Shekhan Almadani, kamar yadda ka tambaya, falalar azumin watan Ramadan falala ce da ba ɓoyayya ba. Shi kansa watan yana da falala a cikin watanni, saboda Allah ya sanya wata ibada mai mahimmanci a cikinsa, wanda da shi da watan Zulhijja ne suka kaɗaita da wasu ibadu a cikin rukunan musulunci wanda dole sai a cikinsu za a yi shi, wancan hajji, wannan kuma azumi. Sannan kuma shi kansa azumin yana da tasa falalar a cikin hadisai da yawa. A taƙaice, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa wanda duk yayi azumi ɗaya dan Allah fi sabilillahi, Allah zai nisanta fuskarsa da wuta, ya zama ba zai ma jiyo ƙanshin wuta ba. Da za a tafi daga inda yake zuwa wuta, to sai an yi tafiya shekara 70. To sannan shi kuma azumin watan Ramadan din a kankin kansa, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi darajarsa da falalarsa, kamar da ke cikin hadisin Salmanul Farisi wanda Ibn Khuzaima ya rawaito shi da Imam al-Baihaqi ta hanyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ce musu idan ranar ƙarshe ta zo ta Sha'aban, ranar farko ta Ramadan, cewa wata babba mai albarka gashi nan ya darka koku, a wata mai girma, watan da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikinsa akwai dare ɗaya wanda yake daidai yake da darare 1000. Allah ya farlanta muku ku yi azumi a yini da daddare, kuma Allah subhanahu wata'ala ya kwaɗaitar da ku akan ku yi ƙiyamun laili. Manzo Allah ya ci gaba da faɗa falalolinsa, daga ciki yake cewa a farkonsa rahama ne, tsakiyarsa kuma Allah yana gafarta wa mutane, ƙarshensa kuma Allah yana 'yanta mutane ga biran shiga wuta. Sannan ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya azumci watan Ramadana gaba ɗaya da kyakkyawan niyya ta neman Allah ya bashi lada, kuma ya yarda ya yi imani da Allah, to Allah subhanahu wata'ala zai yafe masa dukkan laifuffukan da ya gabaki ɗaya. Sannan a ciki akwai ƙiyamun laili da ake yi. Shi ya manzo Allah ake cewa man qama Ramadana, wanda duk yayi qiyamul laili a dararen Ramadana gaba ɗaya, mai yana mai imani da kyakkyawan niyyar Allah ya bashi lada, to Allah zai gafarta masa gabaki ɗaya zunubansa na baya da waɗanda kuma ma suke ya jinkirta su bai yi su ba.
Don haka Allah Subhanahu wata'ala yana nindinka darajojin mutane a cikin wannan azumi, har ma ana mamakin wanda ya bari azumin watan azumin har ya zo ya huce bai nemi gafara Ubangiji Subhanahu wata'ala ba.
To Malam, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Kafin kuma mu karkare shirin, bari mu garzaya teburin 'yan talla.
Excellence in textile fabrics and more, Umar Bashir is your one-stop shop. We offer at a wide range male and female outfits from brocades to abayas, Moroccan materials, Swiss laces, Gizna shadas, caps, shoes, Arabian perfumes, and loads more. Located at the heart of the city, we pride in our ability to house quality at affordable prices. POS and home delivery services available for your convenience 24 hours a day, 7 days a week. Ready to stand out? Then visit us at Cube Mall, opposite Paygreen Supermarket, at Demola Adetokunbo Crescent, Wuse 2, Abuja.
To madalla. Dududu abin da ya sauwaka kenan a shirin Hasken Musulunci na wannan rana. A madadin kafatanin 'yan uwa da suka yi taimakekeniya wajen kawo muku wannan shiri, musamman ma wakilinmu Abdulrahman Abdullahi Almadani da kuma Ahmad Umar Rimi da kuma Haruna Muhammad, ni Ammar bin Isa Nuhu da na shirya na gabatar nake cewa wassalamu alaikum, sai gobe kuma idan Allah ya kai mu.
رمضان أتى والقلب هفا، رمضان أتى والقلب هفا، رمضان أتى والقلب.